Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya.
Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma
Tujawa masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila kuna jin sashen Hausa Kaftan TV a cikin shirin shirin da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga inda shirin namu na wannan ranar Juma'a ya zo muku. Daga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma mun dawo mun shigo da bakonmu. Wannan bakon namu bako ne wanda kuka saba ganin shi a lokaci bayan lokaci, dan kasuwa, dan gwagwarmaya, shugaban matasa, sannan kuma hasali dan siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amarin yau da kullum. Wannan kuma ba kowan illa sai Comrade Abdulrashid Jibril. Comrade, muna maka barka da zuwa.
A barka ka dai, ranka da Alhamdulillah.
Fatan an yi iso lafiya. Al'amura ya iyalai kuma?
Alhamdulillah da godiya.
Ya muka ji da hakurin dan uwan wato Jamil kenan, mahaifinsa.
To alhamdulillah.
Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbil alamin.
Na'am, to duba da cewa yau sharhin jaridun namu ya kawo labarai mabambanta masu dumi. Amma bara mu fara da babban labari waɗanda yawanci jaridun nan na yau sun ɗauka a game da wato sa hannu shin ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi a game da ƙudurin haraji. In muka kuma baya can, na san ka bibi abubuwan da suka faru ko kuma ka kalli irin abubuwan da suka faru wanda fara tattauna kan shi wannan ƙuduri an fara shi ne a wato a zauren majalisar taɓai. An kalli yadda aka yi kai ruwa rana, aka dawo kuma ɓangaren majalisar wakilai, aka kuma dawo ɓangaren wato shugabanni na siyasa da kuma shugabanni na al'umma da sarakuna da kuma wato 'yan siyasa, musamman arewacin Najeriya. An kalli har malaman addini sun shigo sun kalubalanci wannan kudiri, amma dai a karke shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu. Kasancewar ka dan fafutuka ko mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, yaya ka kalli wannan a wato kudirin harajin kasa Bola Ahmed Tinubu ya sa mai hannu?
To alhamdulillahi ala kulli halin, wato duba da wato yanayin wannan haraji da ya kasance wanda shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya sa hannu a kai don aiwatar da wato ainihin wannan haraji. To a nawa tunani da nawa hange, bai kamata a ce an yi saurin halastar da wannan haraji ba, saboda abin da za ka kalla duba da yanayin yadda ƙasar nan take ciki, kuma yadda al'umma mu ɗin da mutanen ƙasar muke ciki. Saboda a yanzu yadda ƙasar nan take da ɗumi, musamman a ɓangaren mu talakawa, nawa tunani bai kamata a ce an zartar da wannan haraji ba, don saboda dukkan duk inda za ta je ta dawo, harajin nan in ka kewaya ka kewayo ka kewaya ka kewayo, har yanzu dai a kan mu talakawan za ta ƙare.
Haka.
A kan mu za ta ƙare. To tun da ko Allah
Wato kana maganan ba zai ba wato al'umman ƙasa mafitan da yake za su samu rangwame ba.
To ai babu wani magana rangwame. Yau ne ake kira rangwamen? Tun daga hawa gwamnatin nan kawa yanzu kullum maganar da ake kenan, rangwame na zuwa, rangwame na zuwa, rangwame na zuwa. To ni dai har yanzu ban ci karo da shi ba.
To amma ganin yanzu ne ta shiga wato zagaye na biyu, an ci shekara biyan, ba ganin kilar sauran ragon shekarun talaka za su dara?
Duk abin da ba a yi shi da ba yanzu ban ga alama za a yi shi ba. Ai yanzu hankalinsu ba akan mu yake ba.
To yana ina ne?
Yau hankalinsu yana kan kujerunsu da suke ganin cewa kamar in sun rabu da su kamar sun bar duniyar ne gaba ɗaya. Kujerun nan su suke kallo yanzu ba mu ba. To kuma ka ga duba da irin wannan a halacci irin na shugabanci, duk mutanen da suka zanzaro suka zo suka miƙa amana su a hannun al'umma, ya kamata al'umman nan su kalli mutane da idan basira da kuma yadda ya kamata. Aƙalla ba a ƙasar ba a ce kowace al'umma tana samun sauƙi a hazar rayuwa ba kamar yadda muka kasance a yanzu ba. Kuma sauƙin nan an san duk lungu da saƙo da za a bi a je a shigar da sauƙin nan don ya tabbata a hannun talaka, don talaka ya samu sauƙi. To babu.
To kuma yanzu ya za a ɗauko haraji a sa shi gaba, wanda duk in an kai an komo, har da duba da cewa ba zai fara aiki ba sai wata shekara ko dan da shekara nawa ne da ai kan in ta je ta zagaya ta zagayo, ala ayi halin dai akan talakawan za ta ƙare. To kaga wannan haraji ne.
Amma ga cikin bayan da shi shugaban ƙasa Tinubu sa hannu, ya yi wasu jawabai ke magana ga cewa shi wannan doka na haraji, in 'yan Najeriya suka fahimce shi kuma ka bi shi a tsanaki, wani mataki ne wanda zai kawo ci gaba ga tattalin arziki, sannan kuma zai kawo walwala ga al'ummar Najeriya.
Ai duk abin da zaka ce ma ɗan Najeriya a raɓe shi a ce ibada nashi, ba abin da zai fahimce ka ba ne.
Na'am.
Eh, ɗan Najeriya dai yanzu a cikin matsatsin da ake ciki yanzu, ka zo ka zagaya ka ce mai ga wani abu wanda zai biya, ai ka matsa mishi.
Wato ya fi gane je kasuwa a ce kwanan shinkafa 2,000 da ce 1,000.
Shine gaskiyar magana. Yau in da rangwame kuma, alhamdulillah, ƙasar nan tana da yadda za a yi a rangwama, ba kuma tare da ƙasar ta cutu ba, sai ma dai ta inganta.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana.
To a jaridar Blueprint ga babban hotonta nan wanda yake ɗauke da manyan tituna wanda ake sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai buɗe a yankin Kabusa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tun kusan sati ɗaya da gabata ake ta buɗe gada titi gada titi. Yaya ka kalli waɗannan ayyuka da ake buɗe a nan babban birnin tarayya Abuja? Kana ganin ya dace a ce a tafa wa ministan Abuja nan?
Eh, to gaskiyar magana shi minista, wato Allah ya saka mai da alheri, saboda magana ta domin Allah, ka cire magana duk wani kaza ko suka wani abu, wannan minista dai alhamdulillahi.
Wato a yaba
kuma gode ma Allah, dole mu miƙe kafa tsaye mu yaba ma ainihin wannan minista da Allah ya bamu a wannan babban birnin tarayya, wato ainihin Abuja. Saboda tunda muna yawo, muke yawo a gurare da dama, muna gani abubuwan da ya aiwatar, sai dai mu roƙi Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Saboda ai dama mu ai rigimar mu kenan ala ayyu halin. Kulli yawmin a rigimar mu ba ta wuce dama akan adalin shugaba, ba jam'iyya ba, adalin shugaba. Shi adalin shugaba shine wanda ya kamata a sa a gaba, a tabbatar da shi akan mutane. Amma in aka ce wancan azalimi ne, ba shi da amfanin ka sake maimaita shi akan mutane, saboda an auna shi an gani al'umma sun shiga ukuba, to ba amfanin ka sake maimaita shi akan al'umma. Yau amma aka ce wannan adali ne, to hita magana jam'iyya, insha Allahu rabbi ko sau 100 zaka maimaita shi akan al'umma ba za ka ji kunya ba, kuma zai kaladan shi zai karu, tun da mai ne ya taimaki al'umma ne, kuma su ma al'umma za su samu ladan biyayya da za su mashi. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am, bayan da wato gamayyar jam'iyyun nan na adawa suke ta ƙoƙarin wato yin haɗaka, wanda ɓangaren su Rufai da ɓangaren su Atiku suka fitar da wata sabuwar jam'iyya, wanda a farko hukumar zaɓe ta ce bata amince da wannan a wato sabuwar jam'iyya ba, saboda ba su kawo haɗa ba. Kwatsam kuma an yi abin da kwana 1 zuwa 2 sai aka ci hukumar zaɓe ta fitar da wasu jam'iyyoyi fiye da 100, wanda kuma aka hangi cewar akwai ta wannan jam'iyyar a haɗakan. A kana kallon cewar bayan amincewa da ita wannan sabuwar jam'iyya da kuma sauran jam'iyyu wanda ana ganin haɗakan kamar akwai su a wato Mejo Hamza Al-Mustapha a Mirza, kana ganin bayan amincewa da ita wannan jam'iyyar, kana ganin akwai tasiri da za ta yi wajen kifar da gwamnatin jam'iyyar APC?
Ai ina tsammanin ko a kwanakin baya ma mun taɓa kusa da wannan maganar, tana da kamanceceniya da wannan maganar. Na ce maka insha Allahu rabbi duk wanda ya fahimci siyasa, ya fahimci menene siyasa, to ya tabbata wannan shirin da aka yi shakka babu na kifar da APC ne. Saboda ba don komai ba, ina so ka gane cewar akwai wato in ka kalli ita wannan jam'iyyar haɗaka ɗin, wato ta haɗu da gogaggun 'yan siyasa, ta kuma haɗu da wato attajirai waɗanda su ɗin mun tabbata sun yi mun gani, mun kuma tabbatar da su cewa wallahi wa'annan mutanen shakka babu mun san cewa zukatansu yana kan talakawa.
To amma a ziyarar da Tinubu ya kai jihar Nasarawa shekaran jiya, ya kira da waɗannan 'yan gamayya a kan 'yan gudun hijira da suke neman mafaka. Baka kallon kamar ya riga gano lagonsu ne, ba wani tasiri za su iya yi ba?
Babu wani maganar lago, shi ba yana ɗaki a zaune ba, ina ne ya gano lago? Wani lago ya gano wanda sai dai in an zo an bashi labari. Amma in aka ce da yanzu wannan jam'iyyar, 'yan jam'iyyar gamayyar da haɗakar da kake magana, ba wanda yanzu idan ya tashi ba zai iya zagaya maka Najeriya nan ba.
Kai tsaye.
Kowanne yana da ƙarfi, yana da lafiya a jika, kuma yana da yadda zai yi. Sannan kuma mutane ne waɗanda sun shugabanci mutane a da. Sannan ta kowace fuska a sassan ƙasar nan suna da mutanen da suka shuka, sun shuka su kuma dan gobe. Kuma alhamdulillahi, daga cikin irin al'umman ma gashi nan muna ta hidimomi da su, kuma muna kallon yadda abubuwan yake. Kuma shugabancin nan ba wai sun yi a bayan idanmu ba ne, akan idanunmu ai suka yi shugabancin. Akan idanunmu shugabancin. Yanzu ka ga misali, in ka ce in ka kira Atiku, ka kira wato ma Nasir El Rufa'i, ya yi minista nan, ya yi, in ka kira irin su abin da ya shafi da sauransu dai, duka waɗannan sun yi shugabanci a kan idanunmu ne, ba a bayan idanunmu ba.
Ba labari aka ba ku.
Ba labari aka ba mu ba. To sannan kuma yanzu ai ba wata ƙasa suke rayuwa ba, a nan ƙasa suke rayuwa. Kuma muna da sanar da ko da suna gwamnati ko ba sa gwamnati, mun san irin alkhairan da suke zagayawa su yi wa al'umma a wasu gurare daban. Saboda dole ne zaka same su, in ba su yi alkhairin a can ba, za su yi a can, kuma yana tasiri, kuma yana taimakawa wato ainihin al'umma da wanda suke shiga ukuba a ƙasa.
Na'am, wasu suna kallon cewar kamar kwanaki an ji Mustapha ya ce ba shi cikin wannan haɗakar. Ya gaskiyar labarin yake?
Eh, to gaskiyar labari ba mamaki ba ne ka ji ya faɗi haka. Duba da wato akwai ala'ayi halin abin da nake so in nuna maka shine shi Hamza Al-Mustapha, Allah da ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya kyautata zuciyar shi kuma ta ci gaba a haka. Saboda ba don komai ba, muna kallon wato yana da nashi tunani na daban wanda ike saɓanin abin da kake kallo a ainihin wato 'yan siyasanmu. Saboda nashi tunanin, shi abin babban burinsa ba kallon me zai samu. Wallahi ba kallon me zai samu. Bawan Allah nan abin da yake kallo shine ya za a yi adalci ya kasance, ya za a yi shugaba, kada shugaba ya zanto cewar idan ya hau sai ya keɓe wani abu nashi kafin ya al'umma wani abu. Baya wannan tunani. Bawan Allah nan da kake gani, irin nashi tunani ya shimfiɗa shi ne akan al'umma talakawa da gaskiya kuma bisa ga adalci.
To amma baka kallon irin waɗannan maganganu nashi wanda suke jan hankalin al'umman ƙasa kamar ba irin wannan siyasan ake ba a yanzu, domin wasu manyan suna kallon cewa bai kamata maganganu irin na manya ne riƙa fito da shi fili al'umman ƙasa suna fahimta ba, kamar yana tuna ma wato shugabanni kamar asiri ne.
To me yasa ba za su rufe asirin nasu ba su? Ai babban rufin asirinsu shine alkawarin da suka ɗauka da al'umma talakawa. Sun zaɓe ka bisa ga alkawari, kuma ka zo ka saba alkawari, wannan ai bai daidai ba. Shi kuma abin da yake to ai abin da nake so ka gane, duk abin da za ka yi in dai don Allah za ka yi shi saboda Allah, kar ma ka ƙara kallon wai wani yana nufin ka mai tsirara. In yana kallon cewa ka mai tsirara, me yasa bai sa wando ba tun farko? Sai in rufa ya suturta kanshi. Saboda me? Alƙawarin da ka ɗauka da al'umma da ƙasa kuma da Allah, don shugabancin nan aikin Allah ne. Kamar yadda limamai suke sa riga su shiga gaba su ja sallah, to haka shi ma shugabanci yake. Amma ne idan ka yi shi don Allah kuma saboda Allah, kuma ka kalli haƙƙin al'umma, ka sani cewa duk ranar da ka faɗi Allah zai tada kai, kuma shi ne babban abin da zai tambaye ka. Saboda shugabancin da Allah ya ɗora maka na al'umma, na wanda Allah ya ɗora maka na al'umma, dole Allah zai tambaye ka. To amma idan ka saɓula kanka, ka tabbatar da alƙawari, ina ruwanka da wani ɗan ƙasa? Ka kalli gaban ka, kalli bayan ka, kabarin ka. Yanzu misali duk daga cikin su shekara nawa suka yi, kuma shekara nawa za su ƙara? Me za ka yi da kuɗi? Wannan kuɗin da kake gani, Allah mun tuba, eh dole ka tashi ka nema don ka sutura, amma irin wasu kuɗin ma da za ka gansu ma ai ba ma sha'awa, babu ma sha'awa. Ka tara kuɗi ko ka tara tashin hankali. Wancan duk abin da ka take shi fa a hazar rayuwa, duk abin da aka taba maka ba so kake ba. To kuma alhalin kai ma kuma ka san cewa ta hanyar da abin da ya biyo ba hanya bace ta gari. To menene amfanin wannan? Bai da amfani. To saboda haka ni ina kira ga 'yan ƙasarmu Najeriya ka su daina kallon a'a wannan jam'i, wannan yana jam'iyyar gwamnati, wannan yana jam'iyyar rashin gwamnati. A'a, adalin yadda muka tabbatar duk fa wa'annan shugabannin da waɗanda ba sa shugabancin, A yanzu da su fa muke rayuwa a ƙasar nan, ba wata ƙasa suka fita ba, suna nan da su muke rayuwa. In baka haɗu da mutum a can ba, za ka haɗu da shi a can. In baka haɗu da shi a nan ba, za ka haɗu da shi a nan. Wata rana ma har garin da kake zai zo sakamakon wani abu ya kawo shi, za kuma ka gani. To sannan kuma da suke rayuwan, su kaɗai suke rayuwa? Ai da al'umma a jikinsu. To saboda haka kowanne mun riga mun gane me ya shimfiɗa ma zuciyar shi. To amma daga ya za a yi a ce kawai shikenan don mutum yana neman mafita ga al'umma ƙasa, ga talakawa, sai ɗan ƙasa su riƙa duba da cewa wai shi yana jam'iyya ƙarama. Ba maganar jam'iyya ƙarama, ai maganar Allah ne, shi ne mai mulkin kuma shi ke bayarwa.
Ga wanda ya so a lokacin
ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma yake amsa ga wanda ya so a san da ya so ya amshe shi. To saboda haka mun shi yasa muke yawan so 'yan ƙasa su yawaita addu'a, kuma su kyautata mu'amala, kuma su kyautata ma zukatansu, saboda adalin shugaba shi muke roƙo Allah ya ba mu bisa ga jajircewar da muke yi, kuma insha Allahu kamar ma mun samu ne da yadda Allah.
Na'am, har ila idan muka koma wace jarida ta yi magana akan, ko kuma ce jiya kwatsam sai aka kalli dakataccen gwamnan Rivers da kuma tsohon wato mai gidansa ministan birnin tarayya Abuja, wato Wike kenan, wanda an kalle su wato a fadar shugaban kasa tare da dakatattun 'yan majalisar dokoki na jiha, wanda aka ɗauki dogon lokaci ana fafata tsakaninsu da dakatattun gona da kuma wato su 'yan majalisar, wato 'yan majalisar dokoki na jihar. Kwatsam sai a gansu tare da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma wato shi dakataccen gonan. A lokacin da aka wato jefa jihar amma wato aka mika wato aka a lokacin da aka jefa aka ba soja jihar Rivers, an ji lokacin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ke magana yana cewar idan zaman lafiya da oda ya saisaitu, to a kowane lokaci gonan zai iya wato dawowa. A kwanakin bayan ta raɗe-raɗi ana kallon kamar gonan ya ba da kai bori ya hau, dukkan irin abubuwan da ya yi wasu ke kallo na rashin kunya ko tsageranci ga shi ministan birnin tarayya Abuja, ana kallon kamar yanzu ya sauka. Dama shi ministan birnin tarayya Abuja ya ce sai ya zo ya tsuguna saguwan shi a kafa ya ba shi haƙuri, sannan zai yafe mishi dukkan abubuwan. Baka kallon kamar yadda wasu ke kallon cewa ita wannan jami'ar APC ƙarƙashin jagorancin wato kusa Bola Ahmed Tinubu tana amfani da wasu damammaki nata tana kakkarya wasu, wanda an kallo hatta wasu gwamnatin jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu wato sun dawo jam'iyyar APC. Ba a kallon wannan gona bayan wannan ziyara da kai kila mamaki shi ma ya riga amince ne da jam'iyyar APC.
To alhamdulillah, ni abin da nake kallo a nan shine dama ai idan ka duba, kar ka ɗauki maganar shugaban ƙasa shi kaɗai. Ina so ka gane cewa akwai tsirarin wato masu mulki na gindinsa waɗanda suke su suna kallon duk abin da za su iya gaya maka bai wuce na su wofantar da ƙwaƙwalwarka, kai kuma ka razana da su ka koma jam'iyyarsu, me za ka samu? Ba abin da za ka samu. Amma idan ka tsaya tsakaninka da Allah kake so za ka shugabanci al'umma, ai ba magana wani maka barazana. Kuma duk da suke kallon wannan irin wannan abubuwan, abin da ikoro ka daga waccan wurin ka dawo zai sake maida ka.
Ko?
Ya wuce wai. Ai makarraban na shi shugaban kasa, makarraban da waɗanda suke da riƙe da jagororin jam'iyyar tasu ta APC, ai mun san su, mun kuma san inda suke, mun kuma san irin ta'alifin su, sun kuma shugabanci mun gani, sun sake yi mun gani. To mutumin da duk aka ce da kai yau a rayuwarsa baya tunanin Allah da ya jeho shi duniya, ba shi dan ya amfani da kanshi shi kaɗai Allah ya jeho shi duniya ba, ya jeho shi ne saboda wasu abubuwa bayan ka bautata masa. Duk wannan mulkin yana daga cikin bautar Allah, amma in ka yi saboda Allah, to ya za ka riƙa wofantar da mutane kawai kana korar su, kana amfani da ƙarfinka da kake da shi na mulki, shikenan sai ka sa mutum dole sai ka tursasa shi yayi abin da baya so. Kaga wannan wofantar da dimokuraɗiyya ne, dan a tsarin dimokuraɗiyya ba wannan. Ba a ce kana shugabanci ka tursasa mutane ka riƙa gana musu a ƙuba saboda wai sai lale dole sun koma sun bi abin da kake so. Wannan ba dalili ba ne.
Dole sai sun bi buƙatar ka.
Wannan ba dalili ba ne, saboda idan ka karanta ita demokuraɗiyyar nan, in ka kalla da ɗan waccan jam'iyya da ɗan waccan jam'iyya, wane ne zai in ya ci zaɓe ba nan ƙasa zai tsaya ya aiki ba? Nan ƙasa zai tsaya ya aiki ai. Da ɗan APGA da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan NNPP da ɗan kowace jam'iyya da ka sani, duk wanda ya ci zaɓe a nan ƙasar zai yi aiki. Kuma idan da sun kwantar da hankalinsu ma suna duba da abin da ya dace.
Shi shugaban ƙasa a matsayin shi na ɗan jam'iyyar APC, misali nake maka, sauran cabinet wanda suka ci zaɓe ba a jam'iyyar APC ba, a ƙarƙashin wa suke?
To.
A ƙarƙashin su suke, don ya zama bambancin ra'ayin tawa al'umma da suka miƙa amana su gare ni, suka zaɓe ni a ƙarƙashin wannan tuta. To menene kuma na sai ka zaɓa
Kamar a daidai wannan gaba, bayan ɓallan hoto da aka gani tsakanin dakataccen gwamna da mai gidansa da suka je cikin Bola Ahmed Tinubu, wayewan garin yau a wato al'umman ƙasa suna ta wato murza gashin baki, ana ta jijjiga kalmomi cewar to a tun da ga an daidaita Wike da kuma Fubara, to akwai yiwuwar nan gaba kila za a yi ganin Kwankwaso da Ganduje tare shugaban ƙasa, kila ya wannan dogon lokacin da aka ɗauka na rashin fahimtar juna ta siyasa, kila za a gansu. Me harsashen kana ganin hakan abu ne mai iya yiwuwa, duk da an ce siyasa ba ta da musu dindindin, ba ta da maki na dindindin?
To gaskiyar magana haka ne, a wato Allahu a'lamu, don saboda wato abin da yake faruwa dama ai idan ka kalli abin, shi siyasa ba ta da maƙiyi na dindindin, kuma ba ta da masoyi na dindindin. Sannan kuma idan ka duba mu a matsayinmu na 'yan ƙasa wanda muke so mu dasa adalan shugabanni, mu ba ma buƙata, ba ma fatan a ce da can da can an haɗa kai ana rigima, da can da can an haɗa kai ana rigima. Ai wannan rigimar tasu dama ai ta siyasa ce, ba wai rigima ba ce wadda take har cikin gida, rigima ce ta siyasa. Kuma wannan in ka duba irin wannan rigimar da kake kallon ta, misali idan ka kalle ta, ba alkhairi ba ne. Sakamakon kuwa su waɗanda kuke shugabanta suna fahimtar rigimar da wata fuska wadda ba irin ta su suke yi a tsakaninsu
ba.
Ina fatan ka fahimce. So saboda haka
ina ga ba ana jefa su cikin duhu.
Yawwa, magoya baya ana jefa su cikin duhu. Saboda misali zan maka yanzu, shi da minista din da shi wancan duk ba a nan ƙasa suke rayuwa ba. To wanne ne baya zuwa garin Abuja, ko kuma wanne ne ba ma zuwa garin da yake?
To.
Kowa muna zuwa garin da yake. Kuma abokan zaman wancan din muna tare da waɗansu su, wa'incan din ma muna tare da wasu abokanansu.
Kowanne ana ji daga ɓangaren su.
Kowanne muna ji daga ɓangaren su. Abin da yake faruwa din mun san shi, mun gani, muna magani. To saboda haka wannan ba mamaki ba ne dama ka zo ka gansu a haɗe, tunda ai dama abin da ya fara tun daga farko ai zumunta ce ta alkhairi ta haɗa. Daga baya kuma idan wani abu ya shigo sai kaga an samu wariyar kai. To saboda haka mu kullum ba ma iya su kaɗai ba, muna roƙon Allah, Allah ya haɗa kan shugabanninmu Dukkansu muna so Allah ya haɗa kan shugabanninmu, da kuma mu mabiya mu riƙa fahimtar idan ka ga wane yana zara ido, yana zara ido ne akan cewar yana so abin da zai zama alkhairi tsakanin abin da zai zama sharri a gare mu da kuma tsakanin abin da zai zama alkhairi a gare mu, akan shi ake batawa.
duka gaba ɗaya.
Saboda dole zaka samu wani zuciyar shi daban take da wannan. Shi wannan yana so a yi wa talakawa adalci, wannan kuma yana kangen biyan bukatarsa. To idan ya leƙa gano cewa tashi buƙatar ba za ta biya ba, to zai kama faɗa da wancan. Shi kuma wannan in yana kallon cewa lallai za a cutar da talakawa, idan da gaske yake domin Allah, shine za ka ga rigimar takunci. Sai dai in daga baya ku ɗin ku gane, tun da ba misali akwai al'umma kamar yadda na gaya maka a ƙasar nan iri-irinmu, akwai waɗanda suna matsar kusa da su, akwai kuma inda ba sa iya zuwa kusa da su. To amma mu alhamdulillahi, duk wanda duk masu kallo su kalli fuskar nan sun san cewa akwai guraren da suke ganin wannan fuskar da dama a gurin waɗansu shugabannin. Wannan fuskar suna ganin ta a gurin waɗansu shugabannin da dama a nan ƙasar. To saboda haka su misali in sun gani, ba mai ce ba mai wani zai fito ya ce ƙarya nake yi daga maganar da na yi. To saboda haka mu muna roƙon Allah ya haɗa kan shugabanninmu farko kenan. Kuma mu talakawa muna so Allah ya ƙara buɗe mana wato ƙwaƙwalwarmu, mu gane cewa biyayya ga shugabanni abu ne muhimmi, saboda shi shugaba idan ka bi shi to kai ma kana da lada. In yi shugabanci don Allah yana da lada. In ka bi shi don Allah kuma don ka taimaka ma ƙasarka ya ji daɗin shugabanta al'umma, don ya waiwaye ku ya wa mutane aiki cikin natsuwa, to kai ma kana da lada. To saboda haka kar mutum ya ƙara ware cewa wai wani abu ya faru kaza, wani abu ya faru kaza.
Na mutu idan muka koma gidan jam'iyyar adawa, babban jam'iyyar adawa ta PDP, an kalli yadda wani sabon rikici barke bayan da wato shugabancin jam'iyyar ya amince da dakataccen dawa da dakataccen wato babban sakataren jam'iyyar, wanda kotun koli ta wato yanke hukunci a kansa, wanda ana kallon shi ya fito ne daga ɓangaren Wato ministan babban birnin tare Abuja, na ɗauki dogon lokaci ana ta tabarza, kwatsam sai shugaban jam'iyyar PDP na riƙo Damagun ya ce ya amince da shi, sai kuma wato kwamitin amintattu ya kawai gari da labarin cewar sun ja daga da wannan hukunci, suna na kan bakansu cewar lallai dakataccen nan ba shi zai ci gaba da kasancewa a ita wannan kujerar. Baka kallon gobaran wato ita jam'iyyar ba za ta ma kanta karatun ta natsu ba, duba da ta rasa gwamnoni, ta rasa 'yan majalisu, ta rasa sanatoci, wanda koko kana kallon abin da cewar kaman wato APC ta ƙara shiga jam'iyyar PDP domin wato ta ƙara haifar mata da wani rudani ko kuma gobara?
To ai wannan idan ka kalli wannan abin, wato turjewar da suka yi bai zama laifi ba. Abin da ya sa kuwa, ita rayuwa da kake kallo, misali yau ko ɗanka da ka haifa a cikin cikinka, idan ya shekara 5 baya tare da kai, to ya kamata radda izo gabanka ka sake shimfiɗar da shi, kai masa kyakkyawar fahimta kafin ka sake danganta shi da wasu abu da ya shafi amana al'umma. Ba don komai ba saboda kasancewar mu'ujiza ta ɗan adam. Yauwa, ɗan adam ne da kake kallonsa yau, idan ya matsa kusa da kai ko kuma in ya kai wani mataki ko kuma in ya ga wata ukuba, dukka ɗan adam mai rauni ne, zuciyar shi tana iya zama ta bayyana wani abu wanda aka san abin da ka sani. Wannan dan sun turje sun ja daga sun ce lalle lalle a saurara ɗin ba laifi ba ne, saboda ya kamata su yi masa kwakwaran bincike da abubuwa da sauransu, kuma su sa mashi ido sosai ko da za su maida shin. Sannan don duba da ganin cewa irin yadda musamman a cikin jam'iyyar nan ta adawa ta PDP, wadda ya kasance ga su a PDP kuma sai ya zanto dukkanin wasu al'amura suna cin gindin jam'iyyar ne. To kaga wannan abu bai da kyau, suna cin dunduniya ta. Kaga wannan abu bai da kyau, cin amana kenan, abin da ɗan siyasa baya ƙauna. Ba illa ɗan siyasa ba, dukkanin mai rayuwa ba zai so a ci amana shi ba.
Na'am, to kamar kafin ka ci gaba za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci da muka rashin namu zai dora. Masu kallon mu haila kuna tare sashen na Kaftan TV a cikin shiri na shirin jaridu ke zama kai tsaye. Kun gana muka shirin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je hutun daga lokaci muka dawo, sannan muka shigo da bakon namu. Kun ga yadda muka tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi ƙasa, wato wanda muka tattauna tare da Comrade Abdulrashid Jibril, ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya, sannan shugaban al'umma, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Masu kallon mu, yanzu za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo za mu tsila ku shigo kuma shirin namu zai dora. Ku dakace mu na da wani ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Tuna masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dawo kuma barkamu da dawa.
Barka ka dai.
To yanzu kuma ga wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Yusuf.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, dan mutanen Filato, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato.
Na'am, to muna tare da kai.
To Malam Yusuf, ta faru dai ta kare, an wani dan ya ɗaya sata. Wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya sanya harajin doka, ya zama doka akan abin da ya shafi haraji. To wato ba mu san inda aka kwana a ragaya ba. Dalili kuwa abin da ya sa kaga a inda aka zo da sarakunanmu da malamanmu da duk da masu faɗa a ji. Hatta su sanatocin da 'yan majalisun arewa suka fito suka yi ta suka nuna rashin amincewa, domin suna zargin za a kuntata wa arewa, za a haɗa gashi nan dai bayanai iri-iri. To a ƙarshe har su majalisar suka kira gwamnoni domin su zo su wayar musu da kai. To amma a ƙarshe an ce gwamnoni biyu ne, ina ji da na Kaduna da na ina ne suka samu halartar wannan. To daga bayan sai muke jin wai kishin kishin kowa waɗannan ɗin da suke tutsu a kai sun amince da shi. To kaga wannan abin da waɗansu ɗan ƙasa suke zargi, suna ganin kamar wannan abin harajin ƙarshe kan talaka zai watso, amma ba masu moriyar daga gwamnoni sai 'yan majalisa sai ita fadar shugaban ƙasa. To ko idan ka ɗan babba abin kusa sai mu iya cewa buri ya kama da mutum. Saboda ita kullum yadda muke zargin gwamnatin nan da wasu abubuwa, wato shi shugaban da zai zo, Malam Yusuf, kar ya nuna ɓangaranci, kar ya nuna wannan nashi ne wani ba nashi ba ne. Amma idan ka duba gwamnatin nan ba ko wanda suka tsaya tsayin daka suka kawo ta irin arewa. To yau in gwamnati ce mai jin kukan mutane ko mai damuwa da jama'a, to dole yau idan arewa ta zo ta ce ga abin da take so ko ga abin da ba ta so, to ina ganin tana da kima.
Tana da mutunci, tana da wannan dattakun da za a saurare ta a duba menene kokenta. Amma yau ka dubi irin yadda ake mana ta'addanci na kisan bayan Allah a arewa, yadda ake kama mutane a gona, yadda aka hana manoma noma a gonan da su. Shin wani hoɓɓasa gwamnati za ta iya bugan ƙirji ta zo ta ce wa arewa yau ta yi, har ɗan arewa ya ji zafi ya daɗa zaɓen gwamnatin nan? Ba sai ka ji daɗin amarya kake mata adama a amada, kuma kowa tsaya ba a buka iya kwanciya ba, sai dai a gwada masa barko. To saboda haka in mun ga gwamnatin nan abin da take mana na salon mulki ya mana, to ya rage ga mu ɗan arewa. Ko muna buƙatar canji, mu fito mu yi tsayuwa irin tsayuwar mai daka, mu ga mun kawo shugabanni tun daga ƙasa har zuwa sama domin gyaran Najeriya da ci gaban Najeriya. Malam Yusuf da babban bako, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a yi juma'a
To dan Filato, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai a wato wannan lokaci. Har ila dai masu kallon mu, ga yana mu ina za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ko karin haske ko kuma tambaya ka bako ko kuma tsokaci akan shirin jirin da muka kawo wannan rana. To ga kuma ni mai kira na gaba, bara mu ji waya kan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makoci na.
Eh, makoci na, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina mai ranka barka da zuwa, duk da ke yanzu nan dai na raski irin tattaunawa da kuke yi a yanzu na shigo shago na biyu.
Eh na'am, jaridun sun fi mai da hankali ne akan sa hannu shin kusa Bola Tinubu akan wato fasalin kudirin haraji wanda ya sha jiya.
Gaskiya ne.
Na'am.
Akan mun kudirin haraji an kusa kenan?
Eh, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu.
Eh, akan aka ta haraji ko? Eh, lallai shi gaban bako ne, in dai na tare da fara shugaban kasa da ta mu saƙon da muke so ba tsaye gina ga shugaban kasa shi. Ya kamata a ce duk wani tallafin haraji da za a rage ya kasan shi wannan man fetur da ɗin dai da aka tsallama kuɗi. Ya kamata fara shugaban kasa da 'yan tawagar shi da kuma 'yan majalisu lallai su zauna su wannan man fetur ɗin nan a rage mai kuɗi. Man fetur ɗin nan shine duk yanzu rikita abubuwa a ƙasar nan gabaki ɗayansa. Hatta shi man fetur ɗin nan inda a ce a ɗin nan ana samun shafan kuɗi ₦300 ko ₦400, ina mai tabbatar maka duk irin yan masu shiga ciki alkoro za a sauƙi rayuwa. Amma ina mai tabbatar maka duk wani abin da za a rage ma kuɗi, to kuɗin suna ƙarewa kuma ka kuɗin man fetur. Man ita gwamnati ita ke an shi wannan kuɗin, ta bayar da hannun dama, ta kuma yi ta an shi kuma da hannun hagu. To haka ake tafiya. Lallai shugaban ƙasa ya kamata ce ya duba ya bi hanyar da zai kawo kada kan Najeriya samu sassauci a samu sassauci to ya kawo shi. Amma matuƙar har in ba kawo sassauci ba, ina mai tabbatar maka talakan Najeriya da koyar da da wannan gwamnatin kuma kalin gwamnatin tun da aka hau wahala ake ci har ya zuwa yanzu tun shekara 2 ko ma kila an tsawon shekara 2, amma talakan Najeriya mai sunan talaka har ya zuwa yanzu talaka ba abin da ya amfana da wannan gwamnati.
Ba ka ganin ita wannan gwamnatin tana da sauran shekara 2, bai kamata 'yan ƙasa su mata uzuri ba?
Ainihin koro in ka lissafa gani shekara 2 da wannan yanzu ta shekara 2 ne na siyasa na kamfe, ga suna aya an fara tarurruka, ga sunan kana kallon yadda ake jifan su ana cewa ba a yi. To duk irin wannan halin gwamnati ne abin da ke faruwa. Amma ina mai tabbatar maka wannan gwamnati ada ka zaɓe ta da ta tsaya ta kyauta ma talakawa, talaka cikin aminci da jin daɗi da tsaro an bashi. Ina mai tabbatar maka Bola Tinubu ko bai ce a zaɓe shi ba a haɗa jam'iyyu da ina mai tabbatar maka cewa sai an jawo shi. Amma ina mai tabbatar maka mu dai a nan jihar Katsina mu ban ga wanda ya kawo ta da ba gyara abin da ake ba. Allah ya kawo mu shugabanni na gari za su lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka Abu Uga daga Dabai, karamar kuma Danjan jihar Katsina, da wannan gudunmawa naka. To masu kallon har ila yau ga layi mu na buɗe, za ku shigo da mun ku tofa albarkacin bakin ku. To ga wani mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Ba mu tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dan mutanen Sokoto. Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya himma.
Alhamdulillah, ya Bodinga?
To lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da kai.
Yawa, suna na Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
Na'am, to muna tare.
Dangane da kudurin dokar haraji wadda shugaban kasa ya saya ma hannu a jiya ne ko?
Eh.
To wannan dai yana mana nuni da cewa dukkan da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dokoki da majalisar wakilai da su gwamnoni dukkan su personal interest ɗinsu na sun ka samu gaba na niyyar su cimma wani kuduri da sauran shekaru ga wanda shekara 4 na rage mata, wanda da kudurin kuma cin shekara 8 cikin gwamnatin APC, amma sai ya Allah ya lamunce ya yarda. Bisa ga kudurukan su ne sun ka samu gaba su ga bukatocinsu sun biya. Ma'ana shi Iko Najeriya da radda ya sauko bisa ga wannan motar ya ce ya jaye tallafin mai ƙasa ta Najeriya. To da nan muka faɗa cikin bala'in talauci da yunwa da ƙarin matsin rayuwa da kuma rashin darajar kuɗi ga hannunka, ko da ka wahala kuɗi sun shigo hannunka, ka je wurin da za ka so wani abinci ba za ka gane shi da daraja ba, ba za ka ga kuɗin da kima ba, musamman in ka auna karatu yara, musamman in ka auna bukatocin biyan na wutar lantarki, musamman in ka auna bukatocin asibitittuka. Duk waɗanda ya tunno sun tarkace a haɗa su an ɗaure a azama talakan Najeriya da suka kai. Kuma ko abin da aka ce matalakan Najeriya, ai wanda duk ya kare bai tashi lokacin da ya kare. To ƙarya ta in an kare an ɗora mutum an tallafa shi da abubuwan da ya kamata ya tsaya yana iya tsayi. Saboda haka duk abin da suka faɗa wa jama'a sai an sha waya ana kan sha daɗi ta baki wani mai waƙa. Ni ra'ayi na ba gaskiya ba ne, saboda ni in za a taimake ka za ka ga za a taimake ka. A matsayin mu na zaman mu talakawan Najeriya gaba ɗaya, yau in kan waye sahiya ka tafi asibiti paracetamol na ₦800, yau in zai sai ka dogara ga gwamnati ka sha shi ko gwamnan jiha ko ciyaman na local government, na rinke da Allah sai dai ka mutu baka da shi.
Ko amma suna bakin ƙoƙarin su Suna bakin ƙoƙarin su, suna bakin ƙoƙarin su shugabannin.
na Najeriya. Ƙoƙarin ne ake sai guda na tsere ma Najeriya wanda na sa yana bakin ƙoƙari da ita a Kano. Na ji gwamnan Kano ya ce ya buɗe wurare waɗanda za a tallafa ma talakawa ga.
Na'am. To muna
Da gwamnan Kano shirye-shirye ne na ƙwarai waɗanda ya kawo cikin wata ƙasa. Kuma mu ne mai wata Allah shi kewaye shi da mutunci da rufin asiri, kuma Allah shi kama mai ga mulki ne tsare shi ga masheranta waɗanda aka haƙe da wannan kujerar don akwai su. Kuma da yarda Allah wanda ya ɗauko kalmar taimakon talaka wallahi bai kunya, kuma sai ya kai ga bukatoci ne, sai ya kai ga nasara. Ta da fatan gwamnan Kano Allah shi wa mawa ne asiri, Allah shi mai jagora, Allah ya sa su kai su kujerar nan laya, shi azu wanda ya kasan kuma shi azu laya su kare laya. Kuma ita APC yanzu abin da aka yi gare ta ita ramo gayya aka yi gare ta ga duk wani talakan Najeriya su shirya su aje su rubuta ga magana su gani, saboda gwamnoni ba su da kuri'a ba, su dai a excellency amma ba su da kujerar, ba su da kuri'a zaɓe ba. Da haka Allah shi taimake ku, shi muku jagora. Ina gaba ko muna da zuwa wannan wuri, da fatan kuma duk Allah ke ku gidajen kula da Allah taimake wanda gidan.
Na'am, to na Bodinga daga jihar Sokoto, muna godiya da wannan gudunmawa taka. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu jiya kan layi. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa da wa muke tare?
Ana tare da Bashir a garin Kanja, jihar Niger.
To Malam Bashir, muna tare da kai, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, aiki Malam Yusuf.
Alhamdulillah.
Madalla. Wato ina so in tuka albarkacin bakina akan abin da yake faruwa a wannan yanayi namu na rashin tsaro.
Na'am.
Na san Najeriya ba abin da yanzu ke damun talakan Najeriya yanzu irin rashin tsaro. A kullum abin da muke ta famar faɗi shine magani ne ya zama ciwo. Abubuwan da ake zargin wasu manya da sa hannu a ciki, musamman wasu jami'an tsaro, wasu sarakuna, wasu 'yan siyasa, wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Saboda haka mu kullum abin da muke fata shine da Allah ko ma yake da hannu a cikin wannan harkar da tsoron Allah. Da tsoron Allah. To da duniyar nan ba matabbata ba ce, sa'annan kuma ba abin da ƙasa za ta iya ci gaba a ce ba tsaro a ciki. To muka duba duk kowane fanni da ake ƙasa take ji ci gaba da shi, wanne ne muka fita da shi? Tattalin arziki baya ci gaba sai da maganganu. Abin da gwamnati ke faɗi daban, suna cewa ƙasa ta ci gaba da hali ɗan ƙasa na cikin damuwa. Sa'annan kuma insecurity ga shi ana gani babu shi.
To rashin tsaro.
Sa'annan kuma harkar tsaro kenan babu shi. Sa'annan ga fannonin lafiya, fannonin ruwa, fannonin kowane fanni, ya za a ce kowane fanni a ce cin hanci da rashawa ya shiga ya yi a ciki. Kawai fannin da za a ce an ci gaba shi ne fannin siyasa. Tun a shekarun farko an fara taruka wai gwamnati sun mara shugaban kasa baya, babu aiki a ƙasa, babu komai sai siyasa. Kullum ita kan siyasa ya za a yi su kare gurabe su, aljirai su. Wannan ya kamata su yi wa kansu adalci fa.
Na'am, to muna godiya, ba mu da lokaci, muna godiya.
Yawa, akwai da zai kula ne a saboda haka da Allah su duba, ba siyasa ta kawo, siyasa ta kai su wannan kujeru, amma su yi wanda suka kai su ne bukatu wanda suka kai su akan wannan kujera.
Na'am, to muna godiya, muna godiya.
Ya zama bukatun su kai wannan kujera da Allah yana nan. Yawa, Allah ne ya tsora musu kallon yadda talaka daɗi.
To muna godiya da wannan gudunmawa.
Yawa yawa, Allah ya tashi lafiya wannan.
Amin, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har ila yau muna kira ga waɗanda muka ba su dama suka shigo da su riƙa takaita maganganunsu, saboda kamar yadda aka baka dama to akwai wasu akan layi, in ka dan tofa albarkacin baki dan dogon bayani yakan sa kawai abu ɗaya ne mutum zai ta maimaitawa. Kuma muna kira ga iyayenmu mata, a da ne muna je suna shiga suna tofa albarkacin bakin su, amma yanzu ba mu san me yake faruwa ba. To ga wani mai kira na gaba. Da muke tare? Da muke tare? To da fatan dai za ku ci gaba da neman mu a kan wannan lambobi domin ku shigo ku tofa albarkacin baki ku. To kafin mu samu mai kira na gaba, bara mu koma ga bakon nan mu, comrade. Na san tun daga mai kira na farko har zuwa wannan lokaci ka ji abubuwan da suka ce, amma bara mu ji ga wani kuma kan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya Salamatu.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya Katsina?
Alhamdulillah, ga ta nan muna ta fama.
To.
Ba wuta, ba ruwa, ba abubuwa mai iri iri.
To amma ko an ce Katsina shugaban sai ya zo kun ce ba korafi, ai kawai an ɗauka ba korafi.
duka ma Ba korafi tun da shugabannin sun sha rawa ba, an yi darman kuɗi ana kai masu biko. Sun manta da akwai 'yan bindiga waɗanda suka gaji.
Ba ba kya gani wannan biki ne dole dan harka ne na walwala?
A yi masu biko, baƙi ba kai ba su tunanin akwai 'yan gudun hijira waɗanda suke neman abinci, wanda abinci ma sau ɗaya suke ci a rana. Ba su wannan tunanin a matsayinsu na shugaba. Ai bai kamata a zo rana ya zo ya waƙa ana hiddo kuɗi ɗan bandir bandir ana miƙa musu. Bai kamata ba. Wanda ake matsalar da tsaro a cikin ƙasar shi, ba mu da tsaro. Ko kwanan nan ba an yi abin gaba da Adamu Aliyu a abin da ɗan Musa.
Ba kya ganin shi ba kya ganin shi Rara mawaki ne, gayyatan shi aka yi shi ma?
Gayyata shi aka ai shugabannin ai ma na ruwan Rarara ai su ke da matsalar. Wanda jihar ka ba a da zaman lafiya, amma ga ka kana liƙo mutane na ganin kuna rawa ko manya, ai abin kunya ne, wallahi abin kunya ne ga gare su. Mutane na neman abin da za su ci.
Hajiya Salamatu, da kin halarci wajen wannan taron biki, da kin yi da shin kusa, wani shara da ke bashi a game jihar ki na Katsina?
A ai ban isa ba, da yana da iko ai tuntuni da zai yi yarin ɗan abu.
Eh to yanzu ina jin koken ki shugaban kasan, wani shara da ke bashi a game jihar ki da kuma kasa?
A shugaban kasa an fara zai jin koken shekara nawa muna yi, kusan shekara 20 muna magana akan matsalar tsaro.
To ai yana da wakilai wanda suna jin ki yanzu haka ɗin nan.
Ai suna ji na ba za su ɗauki wani action, sun je su soki kansu ga shugaban ƙasa, ba ta suke ba ba ƙorafi. Mu ma ga Katsina ido biyu an yi mu ƙarya an ce ba ƙorafi. To ballantana su a za su kai ƙorafi mu, za su kai ƙorafin mu da abin da zai same mu ya same mu. Amma next time 2027 ai za ta zo da izinin Allah da izinin ya ai waɗannan ma mutanen wallahi ba ka iya gane gaban su, ba ka iya gane bayan su, ba ka san abin da suka fuskanta ba. Saboda talakawa dai su suka zaɓe su, ga asibitoci ba magani, ko kati za ka saya sai ka hiddo 2,000 ka siya. Asibitin gwamnati ma ballantana
Hajiya Salamatu, muna godiya, ba mu da lokaci, muna godiya da wannan.
Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Da ma'ana kuma ya koma da bindigogin shi cikin daji. An ba shi abin da za a ba shi.
To Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. To ga kuma wani mai kira muna kallon nan kusa da karke, sai mu koma gaba mu don lokaci na hararan mu. To kamar kafin mu samu mai kira na gaba, na dawo gare ka, ka ji mai kira na farko, wato Abubakar Bodinga daga jihar Sokoto. Ya kira tofa albarkacin bakin shi a game da wannan wato doka ta kuɗi na haraji wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu Ya sa hannu. Kusan dai ina kallon maganan da kai shi ma kusan ita ce a ya maimaita.
Ai dama wannan magana a natsa take. Dukkan mai rayuwa ya san abin da zai kasance kenan, saboda duk abin da ka gani yau wa'annan mutanen sun jajirce akan shi, ƙarshen tika tika tik akan talaka zai faɗi. Yawwa, mu muke yawo a ƙasar nan, mu ke shan wahala, mu ke kaza, mu ke kaza. Saboda misali ne zan iya maka yanzu a nan Najeriya, yanzu ƙasarmu Najeriya jiha 36, ba jihar da ban sa kafa ba. Ba kuma don wani abu, saboda gwagwarmaya da kuma neman yadda za a yi a rufa mu kai asiri. A haka nake zagayawa, babu jiha tilo guda ɗaya wanda aka ce ni yau ban je ta da kafafuna ba, ba wannan jihar. To saboda haka ka kalli 'yan ƙasa, ka kalli al'umma, ka kalli talakawa, ka kalli bayan Allah, sai a sake waiwaitowa a ce kuma an tabbatar da haraji, kuma harajin nan wanda yake duk zagaye-zagayen da za a yi, in an je an dawo, har yanzu akan namu zai zo ya zauna. Mu ne za a zo ana matsa maka, ana zara ido, a ce ai harajin ƙasar ka ne. To ya za ka yi? Mene ne amfanin yanzu irin wannan abu? Abin da zai ƙara baka mamaki, har sai ka ga makwabtan ƙasashenmu waɗanda suke ƙasar da bata kai ta kawo ba, wata ƙasar duka-duka in ka zo ka keɓe jiha biyu a Najeriya, ta ma fi su daraja. Amma wai sai ka ga 'yan ƙasashe, 'yan marayun ƙasashe, su sun tabbatar da abubuwa na gari na kirki wanda za ka je ka samu ana shugabantar su bisa ga adalci. Mun kuma amma ka duba abin har yanzu ana ta kai ruwa.
To bara mu ɗauki mai kira na ƙarke. To muke tare. Wa alaikum salam, gurguje ba lokaci.
Wannan Yusuf da ko da babban bako na muku barka da safiya.
Alhaji Abubakar Dan Hausa, da fatan an tashi lafiya.
A lafiya na Malam Yusuf. To magana gaskiya ni dai har yau na dai ɓangaren tsaro ne.
Na'am.
Kamar yadda damana ta zo a yanzu, na kalubalanci ministan noma idan a Najeriya dai ne da amfani.
To.
In kuma yana da amfani, ba san ɓangaren da yake da shi ba. Idan da yana da amfani, yana da kyau mu ji shi yana kokawa a kan yadda manoma ba su samu ɓangaren da za su noma ba saboda rashin tsaro. Kaga in ka kula da Najeriya yau, kana ciwon kawa ana maka maganin ciwon hauri, kaga kai na za ka warke. Shugaban kasa na aiwatar da doka haraji, amma yau ka duba gashi da ranar Talata suka soja sama da 20. An yi na mamakin da soja ya rage daraja a Najeriya, don da inda soja bai rage daraja ba, da muna koka mu kaɗai ne talaka ba mu daraja, to ba mu kaɗai ne takarar da soja. Da ya kamata a ce, bai kamata a ce an kashe soja 20 wuri guda ba, a ce shugaban kasa bai je ya ganin mai da shi ba. To ba shugaban kasa ba, ko gwamna namu bai je ba, to ko a kawai yaɗa labarai babu wanda ya ɗauka a jihar Neja wanda ya jajanta ma waɗanda sojoji da suka rasa rayuwarsu, babu shi. To kaga ta ina ne aka damu da al'umma? Kaga mulkin da ake yi ana ganin yin alfara a ce su sun ba da goyon baya an gama, amma ba za a share masa wayi ba, sai za a ƙara sa su kuka. Don muna cikin wani halin ha'u layi a maganar da za maka inda kuma abin da zai ƙara ba aka tsoro kai a bata haka nan barayi zo su yi da suka ga dama, amma har yanzu zai wani kwamta na da su. Wata irin ƙasa ce ake tare da ita? To wallahi ni na san halin da ake ciki a yanzu, babu ƙasar da za a ce muna yin faɗa da ita mu Najeriya. Sai ba mu iyawa inda a ce jirgi na iya zuwa ya ce wai, ko kuma a ce wai ɗan ta'adda a Najeriya yana da jirgi da shi hukumomi ne san da shi ba, to da za mu iya yaki mai galaba? Ba mu da, ba mu da za mu yi. Amma a ce an yi yau an yi jiya, kuma ka duba mutanen da tun ranar Talata sai jiya da dare suka kama kwashe shanu suna koma, kuma har yanzu koma lami na ba abin da ta ba su. Har yanzu jiya jirgin mana sabi sun kashe mutane iya a kawai za su sun ɗauki wanda suke su ɗauka shi shanu zai da suka je suka bari. To wace ƙasa ce muke zaune da ta ko a ce akwai wani wacce a ce masanin tattalin arziki ce wai masanin tattalin arziki ne ƙasa ya ta samu arziki, wani masanin tattalin arziki ne an kuma tattalin arziki ma ba wannan magana. Sai na muku fata alkhairi, bai da lafiya kula.
Amin. To muna godiya Bukar Dan Hausa daga wato daga jihar Niger. A to comrade, a ƙarshe akwai labarai da ke ta yawo cewar kana da wata gidauniya mai suna Abdulrashid Foundation. Shin ita wannan gidauniya mai ta kunsa cikin minti 1?
To ita wannan gidauniya dai babu wani abin da ta kunsa illa iyaka wato kallon 'ya'yaye, musamman ƙanana waɗanda ba su da galihu
ko marayu.
Ko marayu. To wannan shine abin da wannan gidauniya ta kunsa, don ba wani abu da take yi Illa kula da irin wannan sassa. Saboda za ka samu yaro an mutu an basu, yara an mutu an basu, ya zanto irin musamman 'yanci rani waɗanda su kansu 'yan uwansu ma ba su san inda ɗan uwa yake asalin rayuwar shi katamaimai ba. Yara ga su nan za su tashi a irin wani yanayi. To wannan gidauniya tamu tana leƙawa lungu da saƙo, tana kallon irin waɗannan yara. Abun duk da Allah ya bata iko za ta iya aiwatarwa.
To ita wannan gidauniya taka, gwamnati ne take tallafa ma koko a jihunka ne?
Babu maganar gwamnati. Mu karan kanmu ai ba mutum ɗaya baya gidauniya, sai an kulla mutane. To mutanen da suke shugabantar wannan gidauniyar su ne, saboda akwai malamai a ciki na addini wanda kuma suke ƙara wato ainihin wa'azantarwa Da ilmantarwa.
wa'azantarwa ilmantarwa.
Sannan kuma suna yin ainihin faɗaɗa bayani ga al'umma, wanda duk yake da halin da zai iya taimakon wani don yana tunanin gobansa, to zai iya taimaka ma wannan gidauniya kuma ta ci gaba da taimaka ma al'umma.
Na'am, to cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga al'ummar Najeriya?
'Yan Najeriya, abin da nake kira gare su, ko mu ƙara haƙuri don Allah don Annabi, kuma mu ƙara ci gaba da karmi ƙasa a gwiwa. Addu'a ba ta lalacewa. Mu riƙa wa shugabanninmu addu'a da kawunanmu da iyayenmu da ƙasa baki ɗaya, saboda Allah shine zai ji roƙonmu, shine zai ji kukanmu, ya share mana hawaye. Idan su ba sa tunanin su share mana hawaye, to daga gare su Allah na iya tilasta su kuma hawayen mai sharu insha Allah rabbi.
Na'am, to kamar muna godiya, yanda ka zo lafiya Allah ya kuma da kai gida lafiya.
Amin ya
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da aka kama ƙarshen wannan shirin na sharhin shirin wannan rana na Juma'a. A madadin hukumar gwamnatin Kaftan TV da kan ɗauki nan kama muku wannan shiri tun daga ranar Litinin zuwa wannan rana na Juma'a, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zama ku cikin nasara, sai inda ka sa damu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Lokwarin Jan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan zai sallan Juma'a lafiya, ma assalam.